Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Yan uwa musulmai, hanyar da ake samun aljanna cikin sauƙi shine riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda nassin hadisi ya nuna, hadisin da Daru Qutni ya ruwaito, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man tamassaka bi sunna dakhala aljanna, wanda da ya riko da sunna ya shiga aljanna. Fi'ili madi. Yan uwa musulmai, ashe hanyar da ake samun aljanna mafi sauƙi shine riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka yi sallah, yaya Annabi ya yi sallah? Sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi ya ce ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah. Azuminka, ya za ka yi azumi? Ya Annabi ya azumi. Zakka, ya za ka yi zakka? Ya Annabi ya yi zakka. Aikin haji, ya za ka yi shi? Ya Annabi ya yi shi. Aure za ka yi, hidimar suna za ka yi, kasuwanci, mu'amala. Man tamassaka bi sunna dakhala aljanna, wanda ya riko da sunnar Annabi ya shiga aljanna, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe in uwa masu albarka, mu riƙa ƙoƙari muna riko da sunnar Annabi. Allah ya aiko Annabi ne don mu koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ce ka gaya musu, in dai kuna son Allah so na gaskiya, fattabi'uni, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sau da kafa. Yuhibbukum Allah, Allah madaukakin sarki sai ya so ku. Ashe da ka bi manzon Allah, Allah zai so ka, kuma Allah ya gafarta muku zunubanku. Yan uwa masu albarka, lalle hanya sassauƙa da ake samun aljanna ita ce riko da sunna ta baban Qasim, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, sallallahu alaihi wa sallam. Allah yarda da Qasim da sauran 'ya'ya na ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Allah ka arzuta mi da riko da sunna, ainihin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa